Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Na ce ma dukan ku welcome. Good morning, good day, good evening. Inda kake duka muna gaida kai ko muna gaida ke. Again, website mu na Qibla FM gabanin mu ci gaba shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan website, akwai shirye-shirye mu kala-kala kan wannan site. Mutum kamin shirinmu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, za ku hau kan wannan site nan ku listen. Akwai kuma nambobi na Qibla FM wanda yake ana daukawa a kira. An mutum kana da wani magana ɗaya ko biyu, za ka kira ka fada wannan maganan nan. Again, website mu qiblafm.com. Wannan episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Qibla FM, za mu shiga Nigeria. Akwai wani abu da yake very important yana faruwa daga Nigeria. Kuma Nigeria kuma daga ina ne? Daga Kano. Wannan Kano State, Nigeria, wato wurin aka fi yawa jihar Nigeria duka shine the most populous. Akwai tension wurin nan sosai, ana samun tension na everyday, ba sabo abu ba ne. Amma this time around development ya gano wani malami da ya kiran shi Malam Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar, wanda ake jin shi malamin da yake shi Kadiriya ne, mutumin Kadiriya ne. Gaskiya ya yi zafi yanzu nan. Government na Kano sun bari ya yi zafi, kuma waɗanda suke na mabiyan shi suka ce ba mishi adalci ba. Cikakken magana nan right here on Qibla FM. Ku kira brothers and sisters, ku ga musu muna live a wannan lokacin on Qibla FM. Za mu zo mu samu the very latest abin da ya sa aka ban shi, me yasa aka ban shi, kuma akwai fairness ko babu. Sheikh Abdul Jabbar yana cikin maluma daga Kano, Nigeria, wanda yake suna da very active. In ya zo wurin suna wazi, suna wato yada wazi nan kan WhatsApp ne, kan social media platforms daban-daban. Suna yana ƙoƙari dare da rana yana wazi, ana jin shi left and right. Mutanen shi na Kadiriya suna jin abin da yake fada, waɗanda ba su cikin Kadiriya kuma kunnuwansu na wurin nan domin su ji abin da yake fada, domin ji wasu su wai yana yawan tuntube, wai wasu kuma suka ce ba tuntube ba ne, yana yawan da gangan yana tattaba wasu bayin Allah kamar sahabbai wanda bai kamata ba ce sa wai suna bibiyan karatuttukan shi domin su ta mishi raddi, in ji wasu kuma kenan. Amma wasu wai a'a, suna bibiyan karatuttukan shi domin su karu, sun yarda da ilimin shi, in ji wasu. Ce sa an bambanta kowa da yanda yake kallon karatun shi wannan bawan Allah na Sheikh Abdul Jabbar ko Dr. Abdul Jabbar. The government of the state of Kano yau wannan ranar ga the 4th of February 2021 sun suspending shi, ko ce sun banning shi, sun hana shi wazi cikin wannan jihar na Kano. In ji government, wai daga yau an hana shi wazi. Kuma daga Kano in aka ce an hana malami wazi, bi ma'ana ka organize wani publicly baka da dama kenan, an banning ka, kaya ka yi shi cikin daki tsakanin kai da iyalinka ko wani kidayayyun mutanenka, cikin gida, cikin daki, wannan way no problem. Amma ka yi shi public, ka sa wani mic, wani abubuwa haka nan, wai wannan na an banning shi, ba su yi wazi daga Kano nan kuma. Na farko kenan. Banda wannan, akwai inda yake base shi Sheikh Abdul Jabbar, yana da masallacin shi. To wannan masallacin nan kuma, wurin nan kuma an ba da order wai a kulle masallacin nan, wai a kulle wannan masallaci inda yake base. Wurin nan zaka zo ka same shi, shi da almajiran shi suke wazi daga wato ta ɓangaren su na Kadiriya. Wannan wurin na wai Gwale kenan, cikin wato wani unguwa ne cikin Kano da ya kiran shi tsakiyar Kano, Gwale. Wai wurin nan ne yake da masallacin shi yake wazi. Wannan kuma authorities daga Kano wa a kulle masallacin nan, shi yasa an hana shi wazi wannan masallacin kuma wa kulle. Wai yana da too controversial, suka ce wai yana cin karo da dokan wannan jihar nan.
Domin yana taba wato wasu mutane, including sahabbai. Wai wa'azin shi da yake yi yana kawo tashi hankali. To, dalili wannan suka ce wai sun hana shi Kano gaba da ba su yi wa'azin nan kuma. Kuma daga Kano bai zama sabon abu, don akwai wasu mutane da daman da yake an hana su wa'azi daga Kano nan. Amma nashi nan ya yi more, ya samu more attention domin yana da very popular. Sheikh wato Abdul Jabbar yana da very popular. Shi nashi ne samu more attention, amma ko da daman da yake su kuma an tattaba musu wannan permanent bans nan. To shi kuma an bashi, wai an hana shi, shi wato Dr. Abdul Jabbar Kabara sunan shi kenan, leader ne na Kadiriya. Wannan Kadiriyan kuma an rarrabu domin yana da wani yayan shi, yayan kuma yana da ɓangaren Kadiriyan shi, wanda according to sources, wai wannan ɓangaren yayan shi nan da nashin nan akwai bambanci. Na farko, yayan to so many wai shine leader, wasu kuma to them, Sheikh Abdul Jabbar ne leader. Suna da wannan differences nan. Amma in whole, you know, at the end of the day, dukansu wai suna yin Kadiriya. To waɗanda suka push aka suspending shi ko aka banning shi nan, su wane ne wannan mutane? Information da ya kai to Kibla FM, wai maluma ne from different, you know, sects suka come together, suka lobby the government of the state of Kano kamar su ban shi wannan bawa Allah ga a hana shi wa'azin nan. Mafi yawancin mutanen da wai maluma wani ƙungiyar da ake kiran shi Izala, wasu suka fi yawa cikin waɗanda yake suka masa kaman a hana shi wa'azi daga Kano, Nigeria. Amma wai akwai wasu kuma ɓangaren Tijaniya, su kuma sun support kama a hana Sheikh Abdul Jabbar wa'azi daga Kano. To wannan sai ya bari mutane suna tambaya, ya aka yi yan Izala da kuma yan Tijaniya suka yi baki guda kan Sheikh Abdul Jabbar, alhali Sheikh Abdul Jabbar yana fada kowane lokaci ko mutane suna cewa kamar wai shi kuma sufi ne, yana cikin sufiya, sannan kuma Izalan nan kuma wai suna wato munanawa da kalmomi against mutanen Tijaniyan, tarika Tijaniyan da Kadiriyan da sauransu. Wai ya aka yi suka samu wannan, suka zo together domin su yake Sheikh Abdul Jabbar, su bari hana shi wannan wa'azin da wasu suka ce wai akwai wani question mark, akwai question marks ne suna da yawa, domin bai yiwuwa a ce kamar sun zo sun team up da sauri sauri haka nan su yi baki guda kan shi Sheikh Abdul Jabbar. Sources kuma reliable kuma suka gama Kibla FM. Wa abin da ke ciki ne, sahabban da yake taba wannan, wai yana mata sahabbai wasu kalmomi. Wannan sahabban kuma, wannan source ya ce wai to some of malumman Tijaniyan da suka support a ban shi nan, sun find wannan as a common ground, ba batun sha'anin akida ba ne, domin wai sahabban nan suna expect kamar kowa ya respecting su, ba ruwan su kai Izala ne, kai Kadiriya ne, kai wato kowane ɓangare kake cikin, ka respect sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da muka tambaya, shin wani irin maganganu Sheikh Abdul Jabbar ke yi game da sahabbai? She aka ce wai yana yawan challenging su, kamar misali in aka ce sahabi kaza ya fada kaza, wai yana yi bold ya fito ya dismiss maganar sahabin nan, shi ya aje nashi nan, ya kuma demand kaman ai aiki da nashi nan. Nan suka ce wai disrespect ne to sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin wannan da yawa suka ce wai ya ja mishi bakin jini, wai ya ja mishi bakin jini. Amma waɗanda yake suna supporting shi, suna saye da shi har wa yau, suka ce wai governmentin Kano ya je too far, wai ba ruwan government cikin sha'anin addinin Musulunci in ya zo wurin fahimtar littattafan addini. Suka ce wai kowane malami yana da dama ya karanta littafi ya samu nashi fahimta, kuma a bar dukansu su karantar da mutane based on yadda suka fahimci Alkur'ani nan da hadisan nan. Wai in an hana Sheikh Abdul Jabbar, wai ba mishi adalci ba, domin ana forcing shi, wai ana so a masa mishi shi ya yi irin ra'ayin wancan nan. Suka ce ba adalci ba ne, tun da shi malami ne, shi kuma ya educate, yana da dama ya karanta abu, ya ce ga yanda ya fahimce shi, ya propagate abin da yake yana feel kamar it is the truth ko gaskiya ne.
Amma bai kamata a masa a zo a ce an ban shi kuma masallacin shi kuma a kulle ba. Suka ce wai government of Kano sun play abin nan a politics ne raw, amma maluman da suka pressure su nan, wai in aka ba su wannan dama za su yi ƙoƙari duk wanda bai da irin ra'ayinsu sun ta masawa a ta ban wannan mutanen nan. Dan in aka yi soma yana faruwa, wai government Kano ya doki ɓangare kenan, ya pick side, domin instead of government ya zamo a government for all, an fara dubin governmentin a ce government ya pick side. Suka ce wai wannan matsala ne da ya kamata government ya U-turn, ya so su an suspend ko an ban shi, a cire banning nan kan shi, a cire bayani na kanshi, a sake mishi masallacin shi ya practice addinin shi yanda ya kamata. Amma wasu suka ce wai no way, wai government ya yi daidai, in ji wasu. Wai governmentin Kano wa abin da suka yi nan daidai ne, tun da ya taka hakkin sahabbai, wai kada a rage mishi, a suspending shi, a ban shi. Waɗanda suke da irin ra'ayin shi kuma, in ji wannan mutanen da yake suna goye bayan ra'ayin gwamnatin Kano, wai a suspend wannan mutanen nan duka, kada a yi wasa da shi. To, tambaya on Kibla FM, ya dace? Wasu suka ce wai bai dace ba, wai government bai kamata shiga cikin wannan shanin akida ba. Amma wai gashi nan government ya shigo, amma ya kawo politics a masama mutane su samu ra'ayi ɗaya, kuma addinin mu ba yi shi domin a samu ra'ayi ɗaya ba. Nambobi na Kibla FM, Kibla FM yana na buɗe. Duk wanda kake sauraron mu a wannan lokacin ga zaka ka kira mu yanzu na, an baka minti 1, 2 ka fada wani magana. Shin ya dace? Ya dace da aka bashi wannan suspension, aka ban shi? Ba suspension ba ne kamar ce wai an baka wani sati 2 ka kai wazi. Wannan an hana shi ne, an ban shi ne. Shi yasa wannan ne yana gwada kamar ba shi cikin lissafin, kuma masallacin shi kuma wa kulle masallacin, domin suna tattaruwa wurin masallacin zo suna wato sufiya a wasu practices su, amma duka wa hana su. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Sunana Kabiru Abubakar Lolo.
Na'am, Malam Kabiru Abubakar Lolo, kira daga ina?
Yawa, ina kira daga Kebbi State, Nigeria.
To, fata alhairi, duniya ana sauraron ka on Cable FM. Go ahead.
Yawa. Gaskiya mu muna goyon bayan cewan ba yi ma da Jabar adalci ba.
Dalili?
Saboda yawa, saboda kan maganganun da yake faɗa, sai ya ce a buɗe littafi kaza, sai ya ce ga abin da aka ce kuma ƙarya ne. Sai ya ce a buɗe ga nan ba hadisi, ga kaza ga kaza, ya ce kun gani ga abin da aka ce. Misali, ƙaramin misali da za a kawo, wanda ya ce akwai hadisin da ya kawo.
Dan wa daga Kebbi, ka gyara daga Nigeria, gyara sayuwanka ka sake kira. Ka zo ka yi magana kan Cable FM, duniya a saurara magananka, kuma wasu suka disagree da kai kuma su kira yanzu nan zo su mayar maka kayanka. Ga kiran nan ya sake shigowa. A dan waƙa ci gaba ka yi magana, muna jinka. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, to kamar yadda nake magana kai, to kaga sai ya zo ya ce ƙarya ne, wannan hadisin ba yi ba. To su kuma wayansu malamai sai suka akan me za a ce misali abu ya zo a Sahih Buhari, kuma a zo a ce ƙarya ne, kuma littafin da aka ce bai yiwa a samu ƙarya a ciki, duk abin da ke ciki sahihi ne. Kaga nan gaba ɗaya bai dace da mutuncin manzo Allah ba, a ce wai mace boya kawai a hito ta kama hannun manzo Allah tana ja.
Wo ba wuya na ta kama hannun manzo Allah tana ja, she shi Sheikh Abdul Jabbar ya ce karya ne. Na'am.
Ya ce karya ne, wannan abin ba a yi ba, ba zai yi ba a ce manzo Allah da mutunci a ce mace ta zo tana jan hannun shi, tana tafi da shi da inda ya ga dama, shi kuma sai ya bi ta. Kaga dubu yana cikin maganganun da yake ta faɗi cewa ƙarya ne, wannan ba a yi ba. To su ne sai a zo a yi ta magana, sai a juya magana a ce wai kaza kaza. Yanzu misali na kwanakin nan da aka yi, aka ce wai yana zuwa wurin wata mata, wata sunanta Ummu Haram. Wannan Ummu Haram din an ce ba san wace ce ba, in ji ta bakin dan Gumi, ta Shaka Ahmad Gumi, shi ya faɗa, ya ce ba san wace ce ita ba. Manzo Allah ya je ya kawai ya kwana a gidanta, ya ci abinci ya kwana, kuma tana da miji.
Shi kuma sai ya hito ya ce to wannan hadisin ya kaskanta manzo Allah, don haka ƙarya ne.
In ce wannan shi Malam Gumi, Malam Ahmed Gumi ya ce wai yana karanta wani hadisi, ya ce wai manzan Allah yana barin gidan shi ya tafi gidan wata matan aure, je kwana wurin nan, ba san abin da ke tsakanin su ba. Sai shi Sheikh Abdul Jabbar ya zo ce maganan ƙarya ne. Na'am.
Kuwa yana daga ciki. Sannan shi dan gidan Gumin ya yi abin da ya yi kuma na Jabbar ma banna ne, amma ba ɗauki mataki a kan shi ba. Don yanzu haka ina da bidiyo inda yake cewa ba don Sayyidina Umar ba, da manzo Allah ya rushe addinin musulunci. Shi ya Sheikh Ahmed Gumi shi ya wannan duniya yana iya da ka kana duba YouTube kana ganin shi.
Subhanallah.
Ya wannan maganganun da yake faɗa cewa yake
Oh no, mun lose wannan calling na, ya sake kira. Dan wannan da ya kira wai yana support Sheikh wato Abdul Jabbar, wai ba mishi adalci ba. Yake fada cewa wai maganganu da daman da Sheikh wato Abdul Jabbar ya gensi yake buge bayan magana, wai yana da gaskiya. E ba da misali, wai Sheikh Ahmed Gumi wanda ke Kaduna, wai ya fito kwanan ga zo wani wazi, ya ce kaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tashiwa ya tafi gidan wata mata ya je ya kwanta wurin nan, matan ba sa abin da ke tsakaninsu ba, wannan matan kuma wata na da miji. To wannan magana wai gaskiya, Sheikh Abdul Jabbar ya fito ya zo buge magana, ya ce karya ne, ya ce karya ne, manzo Allah bai yin wannan. Ya dismiss wannan abin, wai yana cikin wannan wazuzzukan da ya sa suka sa mishi ido. Domin ta kaka manzan Allah zai tashi ya bar gidan shi, mijin aure, manzan Allah annabinmu, ya je kwanta gidan watan da yake ba matan shi ba, kuma matan aure, yana kwana wurin nan, a ce ba san abin da ke tsakaninsu ba, san wane ne ba, me ke tsakaninsu. Wai Sheikh Abdul Jabbar yana cikin abubuwan da yake ya dismiss, ya ce kaman ƙarya ne. Ta wannan maganan ga, in dai haka nan ne, akwai magana kan shi, akwai maganan nan, domin wanga littattafan da ake ka ce a ce ka fada a fadan ba Alkur'ani ba ne, littattafan tarihi ne. Shi yasa wasu sun ce kamar Sheikh Abdul Jabbar yana da reason ya doubt wasu abubuwan, ba dole ba ne shi ya yarda da abin nan ba. Inda ya gan kama akwai kura kan kila akwai evidences da shi kuma yake da shi. Amma a ce wa dole shi su kuma ya yarda, kamar yadda wasu maluma suka fassara wannan hadisi na, wasu suka ce wai ba adalci cikin sam, wai ba adalci, wai babu adalci cikin, ya kamata mishi adalci, amma government ya banning shi from wazin nan, wai too far, wai government ya je too far. In ji wasu kuma suka ce wai inda kamar aya Alkur'ani ne aka zo aka karanta, she ya zo yana jan da aya Alkur'ani nan, wai wannan magana nan daban ne. Domin Alkur'ani in ka zo kana wani hunu-hunu da aya Alkur'ani, wurin nan gaskiya ka shiga da bai kamata ka shiga ba. Amma wai dai wani tarihi ne aka zo aka karanta, wai mutum in kai kana shakkan tarihi ne, kana ka gwada dalili abin da yasa kake shakkan tarihi ne, kuma bai kamata a penalizing ka ba, bai kamata a munana maka domin ka disagree da wannan tarihin nan ba. Dan wanda ya kira kuma daga Najeriya ce cikin wasu da ya sa aka je aka ban shi Sheikh Abdul Jabbar, wai an ce wai akwai wata mata kuma, wannan matan nan wai takan kama hannun manzo Allah tana jan shi, wato tana jan shi ne kawai mutum ba ka son ka tafi wani wuri, a kama hannunka ana jan ka dole dole ana jan ka. Wai aka nan take kama hannun shi tana jan shi, manzo Allah kuma na resist, tana jan shi ta tayi yanda za ta yi da shi, to ta shiga da shi wurare daban-daban. Wai Sheikh Abdul Jabbar ya dace wannan hadisi na kuma karya ne, wai yana cikin abin da ya kawo mishi, ya ja mishi bakin jini. Wai irin wannan hadisai da wannan tarihin da ake bari wannan yake buge wace kamar no way wannan abin da ya zamo gaskiya, wai no way. To na wasu suka ce wai shanin tarihi wato ba aya ba ne, sai bai kamata in wani ya sha bamban da fahimtar wani tarihi a zo a masa a pressure, wato government ya zo ya ban wani ko kulle masallaci wani ba. Way too far, way too far. Numbers na Kibla F, nambobin mu na yana na buɗe, duk wanda Kake da wani magana fada, za ka kira yanzu nan, an baka dama ka zo ka faɗi wannan maganan nan. Za mu karanta wani comment kuma. Ga wani kuma da ya rubuta wani saƙon shi, sunan shi JB Omar, ya ce wai "I stand with Abdul Jabbar", wai yana saye da Abdul Jabbar. Wani kuma Bashir Lamisa sa ya ce wai sam babu adalci, wai babu adalci cikin abin da aka yi ma Sheikh Abdul Jabbar, wai ba adalci cikin sam sam sam, in ji shi. Kuma Umar Abubakar ya ce masha Allah. Sa'an nan kuma wato wai wannan wallahi abin kunya ne ga malamai, wai abin kunya ne suka yi wannan abin nan, domin suspension da banning shi, a ce an hana shi nan, a kulle masallacin su kuma. Wasu wai no, one day too far, wai wannan bai kamata government ya stand for wannan pressure a su je su hana malami wato wazi ko shi kuma yana, domin Sheikh Abdul Jabbar, wanda suka san shi, Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wai yana yawan karance-karance sosai, yana research. To in yayi research ya kare, yake fitowa da views shi. Shi yasa based on research shi ne ya karanta littattafan ga na tarihin ga daban-daban da na hadisan nan. To nan suka ce wai dole ne in ya fito kuma ce ya ga wani research, ya research, ya fahimci abin nan daban, dole ne kuma a masa mishi ya fahimce shi kamar yadda wani malami daban zai fahimci abin nan. Suka ce ba adalci ba ne, wai ba adalci ba ne, ya kamata a bar shi yadda ya fahimci abin nan, ya sa kan shi ya wazi, wai ya sa kan shi ya yi wazi. Ga wani kuma ya ce wai in ji Kabiru Abubakar, wai hakan ya yi daidai. Shi kuma abin da ya rubuta kenan. Sa'an nan kuma ga wani comment kuma ya ce gwamnatin kin yi kuskure wallahi, in ji Omar Dan Zaki, ya ce wai wato government daga Kano wai ta yi kuskure, wai gwamnatin kuskure ne wannan abin da aka yi da wai bai dace ba. Tuntuni ya kamata a hana shi domin bai cancanta ba, in ji Musa wato Alhaji Omar. Musa Alhaji Omar ya fada wannan magana. Wai tuntuni wai an ba shi ma lokaci, ya tuntuni ya kamata da an hana shi wazin nan, wai ya kamata da an hana shi. Ga wani kuma Omar Lapson ya ce wai Allah ya saka wa gwamnati da albarka, Allah ya to shi kuma shi ya goyi bayan ra'ayin nan. Ya goyi bayan ra'ayin gwamnatin Kano. Gaskiya wannan zalunci ne, domin kowa yana da hakkin ya yi addininsa, in ji wato Habibu Osman ya rubuta wannan. Za mu doko wani kira kuma yanzu nan. Ga kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam, dan wa muna maka fata alhairi. Wa ke tare da mu?
Bra Fuad, ni ne Prince Imrana Gaya, nake kira daga ƙasar England.
To dan wa wato Malam Imran Gaya, muna maka fata alhairi da kai da iyalinka. Abin da ke faru daga Kano ya bari mutane gaskiya ran wasu ya bata, wasu kuma suna murna, wasu kuma suka ce wai wannan example in aka ci gaba da yin haka da zo aka wani lokaci maluma an hana su wazi fitowa, dole sai sun zama akida ɗaya. Muna son ka kara muna fahimtan ka. Bismillah on Cable FM.
Eh, kaga Bra Fuad, abin da ya faru ga mun jima mu duka muna bibiyan wa'azin shi. Akwai wani wurin da yake mu muna ganin kuskure ne, amma mu ba malamai ba ne. Shi malami ne. To in ka duba last video da yayi kamar cikin last week, ya ce yana roƙon gwamnatin Kano, yana roƙon gwamnati ya fito da malumma su zauna, kowane malumma ne, kowane ɓangare ne. A gwamnati ya ce wai gwamnati ya kawo malumma su zo su zauna da shi. Abin da ya ce ƙarya ne nan, ke su sun ce wai bai gane ba, ke su su gane da shi. Shi ya ƙaryata, ya ce ƙarya ne. A kawo mai malumman a ajiye su, su su gane da shi. To na kuma menene kuma da za a zo a ce an hana shi komi, an hana shi wa'azi, an hana shi sallah, an kulle masallaci? Ka gani, akwai wasu ababa da gwamnoni arewa suke yi, it's a big mistake. Ya kamata su gyara. Don ka duba kudu, ka duba sauran, ka duba part of Nigeria sauran nan, gwamnonin shi nan ba su haka nan. Amma gwamnonin arewan nan, like, ba su respect. Ban ɓoye maka, ba su respect, ba su respect malumma da sarakansu. Suna ganin kama suna they are in power, so sa ba su respect. Ka duba abin da ya faru last month ko last 3 weeks ne.
Gwamnan Kaduna. Ka duba, Brother Fuad, lokacin da muke gida muke yara, akwai wani lokaci da ake kiwon dabbobi cikin zangonnin mu, ana zuwa kame. Amma gwamnatin da zo ya kame, yana announcement kamar an zo a yi kame. Duk mai kiwon dabba yana sa dabban shi gida ya kulle, kuma aka zo kame. Wallahi in dai dabban na cikin gida ba kamawa. Amma last week an zo gidan Shehu Tahiru Bauchi, aka zo aka shiga aka kwashe almajirai, wai 'yan bara ne. Wai 'yan bara kuma suna gida suna bacci. In ma ka ce da aka kama almajiri yana bara, ka kamata ka kama shi kan titi. Ba cikin gida ya kamata ka kama shi ba, kan titi ya kamata ka kama shi don yana bara, kan titi shi ka kama shi. Ka duba wani kuma da ke tare da sarki gwamnan Kano ga, wai Alababa, Alababa ne, wani jahili wawa da shi.
Iya kuri, iya
wai Daurawa, ni dan darika ne, ban ɓoye maka, ni fu dan darika ne. Amma ka duba Malam Daurawa, ai malami ne, ya zo ya zauna wai ba malami ba ne, jahili ne. Question and answer nan shi da kanshi yake zanawa, ya tambaye kanshi yana duba duba saboda politics, saboda siyasa.
Ah, Sheikh Amin Daurawa malami ne sosai, malami ne da kyau.
Eh, ka duba shi Alababan nan, kai inda ba dan siyasa ba, who are you in Kano? Wane ne kai cikin Kano? Wane ne ma iyayenka cikin Kano?
Wa Iya haƙuri, haƙuri, haƙuri. Iya haƙuri, Brother Imran, kai haƙuri, na ga kai hushi sosai. Eh, iya haƙuri.
Na'am. Suna rena malumma. Mu ni na ba malami aka ce ma malami ne, ka cire akida gefe. A suna sa an ce ma wan malami ne, you have to respect him as a malami. In yayi ba daidai ba, sha put him right. In yayi daidai, sha a daidai a yaba mai. In yayi ba daidai ba, sha gyara mai. In yayi daidai, sha yaba mai. Ka gani, shi ya Shehu Jabbarin ga, muna bibiyan wa'azin shi, ya ce wai ga ababen da ke kan littattafan.
A zo a karyata shi.
A zo a zauna. Shi ya ce wa kawo malumma a zauna. Ka gani, ko menene, ko wani karatu yake yi, yana karyata sahabbai ne, yana wane ne. Shi ya ce a zo a zauna. A zo a zauna su ganar da shi abin da bai gane ba. Ga ababen da aka ce wai lokacin manzo Allah ya faru, wata ta kama manzo Allah, wani wane ne, gashi nan magana banya mu duk wannan hadisai mu ba musamman na yi ba don ba mu amfani da shi. Ka fahimce ni ko? Ya ce wa a zo a zauna. A zo a zauna ku ganar da shi, shi abin da bai gane ba. To menene wanga?
Brother Imran.
Sha ka mai malumman.
Brother
Sha kawo mai malumman nan suka ganar da shi. Yanzu sha ce mai to kaga an ganar da ka abin da ba ka sani ba, yasa yanzu mun ba ka komi gaba ɗaya.
Na'am.
Amma ba kuma haka nan ba.
Ta Brother Imran, wasu suka ce kaman wai wato littafin Alkur'ani inda shi ne ya zo yana magana kai ciwo daban ne, amma wannan littafin tarihi ne, kowa na da anya ya karanta tarihi, ya yarda da tarihin ko ki yarda da tarihin nan. Me za ka ga muna game da wanda?
To Brother Fuad, shi hadisi dai, kullum hadisi akwai gaddama ciki, hadisi ba Qur'ani ba ne. Hadisi dai akwai gaddama ciki ayi all the time. Hadisi dai wani su malumman da kansu akwai wani hadisin da ke cikin Buhari ba su yarda da shi ba. Wani na cikin Muslim ba su yarda da shi ba kuma. Amma sun ce sai Muslim da Buhari. Yasa wannan ba dole ba ne ai.
Ba dole ba ne.
Shi magana ka ta bounding shi hana shi komi, sha zo a zaunar da shi. A zaunar da shi. A kawo shi. Eh, abin da ka ce nan ƙarya ne. Mu mun karyatar da kai, mun gane ga ma'anan hadisi, ga ma'anan kaza, daga yau an hana ka wa'azi, an hana ka kaza, shi ya ji ya yadda. Amma ba mai adalci ba. Ba mai adalci ba. Eh, ba mai Ba batun akida ake yi Ba batun akida ake yi ba.
Mun gode maka ƙwarai. Amma adalci dai ba mishi ba. Na'am.
Ba mai ba. Eh, gwamnonin Kano ya kamata su san abin da suke ciki. Mutane nawa suka vote su suka zama abin da suka zama. Without wannan mutane su ba kowan kowa ba ne. Su dinga respect mutane, su respect malumma da sarakansu. Without mutane da suka vote su, gwamnoni ba kowan kowa ba ne. Yes.
Awesome.
In ba an vote ka ka je office ba, kai ba kowa ba ne, sai ka je office ka zama governor ko president. Amma suna sun je wurin nan, sai su fara raina malummansu da sarakansu. Mu Ghana ba mu na wannan. Ba wani shugaba da
Oh no, line dan waya drop. Dan wannan ran shi ya bata ƙwarai, bai ji daɗin abin da aka yi ma Sheikh Abdul Jabbar ba. Wai wato duk wanda ke sauraron mon Kibla FM shekaru many many years, abin da Kibla FM muke ba da dama ana yin kowane lokaci shine debate, a zo da dalilai da hujjoji. In ka gan kaman wato an yi karatu, ga karatun nan kai bai yi maka ba, ko kai kana gan kaman kai malami ne, wancan yana bata karatu, yana lankwasa gaskiyan, kofin Kibla FM nan na ina na buɗe, headquarters in debate kenan. To.
Irin shi aka ce wai Dr. Jabbar ya ce kaman shi ya yi binciken shi, yana saye kan gaskiya. Amma inda gwamnatin Nigeria na Kano ta ce kaman ba haka nan ba ne, to a kawo mishi malamin da zai zo ya kawo wani hujja ko wani dalili ya karyata shi. Wai an kasa kawowa, amma shaka ja ka bayani shi. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Na'am. Salamu alaikum. Oh, kiran networking ka bai da kyau, a gyara sayuwa a sake kira, an baka dama ka yi magana. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye ma ko kuma nambobi mu da ake daukawa a kiran mu. In kana da wani contribution, za ka kira Qibla FM, ka zo ka fada wannan maganan nan. Ga wani comment kuma, wani ya ce wai this government is going too far. Wace he's going and batun government ne yake kenan, wai ya face the consequences of all this rubbish, in ji Mubarak Sani ya rubuta wannan commenting nan. Bai ji daɗin wannan abin da aka yi ma Dr. wato Abdul Jabbar Kabara ba, bai ji daɗi ba. Ga wani kuma Zakari Abdul Kadir ya ce government ta yi daidai, shi ya goye bayan government, wai perfect, wai government ta yi daidai yadda aka yi, in ji shi ɗanwa Zakari ya yi wannan magana. Allah ya saka ma gwamnati da alkhairi, in ji Ahmed Abu. Shi kuma wai ya za akwai support both sides, akwai support. Muka zo kuma, amma yanzu wayanda suke supporting kamar government ya yi daidai ba su fada dalili. You know, amma wanda suka ce ransu ya bata da suka kiran, kama a ba su yarda da abin da aka ma Sheikh Abdul Jabbar ba, suna ba da dalilai. Shi yasa waɗanda suke support government kuma ya kamata suna ba da dalilai me yasa su kuma suke support irin wannan action da government daga Kano ya take against Dr. Abdul Jabbar, kaman aka hana shi wa'azi kuma aka kulle masallacin shi. Ya kamata wasu ba da dalili. Gaskiya gwamnatin Kano ba ta yi adalci ba, in ji Sani Osman. Ba ta yi adalci ba, in ji gaskiyan da ya faɗa kenan. Wani ya ce wai Ganduje ya sa hayaki a kogo ne, in ji Abdul Aziz Bukar Abubakar ya rubuta wannan. Azzalumin Shehi Abdul Jabbari, in ji Ahmed Abu. To, dan wa kake kiran shi haka na me yi maka? Me ya ci, me ka gani wasu sun ce kaka yi too passionate ka shiga wannan ɓangaren nan, a ta kara wani dalilai, amma dai azzalimi a yi kaza, a yi kaza nan, ko shi da wani malamin ka sun yi fada ne, kake jin haushin shi, ko dai a'a wani shani addini. Domin ganga tun da yan siyasa sun shiga cikin, ji wasu suka ce ba shani addini kuma ba ne, wai shanin siyasa ne. Wanda shanin addini ne da za ka gan kaman za ta fito da hujjojin da dalilai. Duk wanda ka gan ya doki any other method, wai to ka san kamar mai shi nan ya kasa kenan, yana so ya play politics ko ya bully the other person. Wai that's the only way. In ba haka ba, wai no way, wai no way. Ga wani comment kuma nan, Musa bin Haruna ya ce wai masha Allah. To, ga wani kuma nan, kasa mu zo nan, wai Sheikh Abdul Jabbar no size, wallahi, in ji Sa'id wato Adam ya rubuta wannan maganan na. Mun doki kira kaman guda guda uku kuma, sannan mu kulle phone lines da. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum, Bro Fuad.
Barka dan wa, ka kashe radio bayan kan nan, ka reduce volume nan kadan, mu ji muryanka yanda ya kamata. Na'am.
All right, ina call from Spain.
Daga Spain, ya sunanka kuma?
Kabir.
To, go ahead on Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Wallahi gaskiya, gaskiya, gaskiya gwamnatin Kano wallahi bai mai adalci ba, gaskiyan Allah. Gaskiyan Allah ba su mai adalci ba, wallahi Sheikh Abdul Jabbar ba su mai adalci ba.
Me yasa? Muna ji.
Last week. Don last week sun ce yana zagin sahabbai, ya ce ba zagin sahabbai yake ba, yana kare ma'aiki ne, shi yana kare addinin ma'aiki ne. Don ana sa muna shakku cikin addini, ana sa shakku cikin addini, ana kirkiro wani hadisin da baka ji bai inganta ba. In an ka ce bai inganta ba, sai su ce karya ne.
In dai ba akidan ga ya faɗi ba, su ce karya ne. Wannan ba haka yake, yana dai tace hadisin nan ne gaba ɗaya na Buhari wal Muslim. Akwai hadisan da ba inganta ba, dai tattace ce ya bar mutane su san, su bar shakku cikin addini, addinin Annabi. Yasa me yasa da ya ce duk wani malami ya fito shi da shi su yi raddi. In ba haka ba ne, sai su zo suna ce ma wai kai kwanan ga da ka fito da ka zo kana wannan, ka ce hadisin da ya show about 500 years da ka zo kana magana. No, ba haka ba ne. Ilimi ana duba ne, ya samu ya zama time yana research. Ilimi research ne. To yanzu shi ya samu ta yana research. Yau gashi nan an ce ciwo na nan, ana samu research, aka samu maganin shi da an zamna fa. To mai shi ya duba kuma no, abin da ana ce wannan hadisi a ce kaza, wai Dujal kaza, ya ce no, wai Dujal ma yana exist kuwa. Ya ce shi bai yarda da wannan hadisi ba. To yanzu me yasa da rufar da mai a ce mai ya bar preach mutane, ya bar ba ina kare da addinin Musulunci, ku ce wai yana zagin sahabbai? Wani sahabbai yake zagi? Ba su mai adalci ba gaskiya, wallahi gaskiya ba su mai adalci ba gaskiya.
Na ga danwa daga Spain, ranka kamar ranka ya bata sosai. Na ga ranka ya bata.
No, wallahi raina ya bata. Gaskiya ba su mai adalci ba sosai wallahi. Ba su mai adalci ba sam.
Mun gode, mun gode maka da kira. Danwa daga Spain, gaskiya wai ran shi ya bata, bai ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar adalci ba, ji dan wannan, wai gaskiya ba mishi adalci ba. A ga wani kira kuma kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Na'am. Salam.
Sunana Sadi Umar Fayu.
Kira daga ina?
Ina kira da Kano.
Daga Kano, to kana live on Kibla FM. Duniya na sauraron ka, go ahead.
Yawa, na kirawo akan wannan program da kuke yi.
Na'am.
Kamar kuna cewa ba Malam Abdul dama ba, ko ba ya ce a haɗa shi da mutane kuma an ƙi, kamar wanda ya sauka. Na ji yana ta faɗa akan wai wannan, akan ai abubuwan da yake a zo a gyara mishi. To amma ina ji fa Mustapha, Malam Fuad.
Na'am.
Za a tura ma da bidiyo a WhatsApp ɗinka.
To.
Wanda aka neme shi ɗin kansa ya ce ba zai, akan littattafansa da ya rubuta da hannunsa.
Na'am.
Ya ce ba zai iya ka.
Ya ce wai ba zai iya kare maganganun shi ba.
Ba malaman sun rasa yadda za su yi da shi, tunda ba su yi enforcing ɗinsa sai sun zauna da shi ba. Wanda ya fara zama da su akwai Alƙasim Hotoro, Alƙasim Hotoro. Matashi ne wanda ya zauna da shi. Debate ɗin yana nan shi ma a social media fiye da awa 1.
Na'am.
An ƙure shi akan wannan ɗin, gashi nan da hannun hagu ya dinga shan ruwa saboda an ƙure shi.
An kure shi da kana da tabbas an kure, danwa, kana da tabbas an kure Dr. Abdul Jabbar? Kace an kure shi?
Abu ne wanda abu ne. Na'am.
Kace an kure shi da a debate?
Na'am.
Shi Dr. Abdul Jabbar.
Kure shi a debate ɗin. Debate ɗin da bai kuma yadda an yi shi ba. Tun da aka yi wannan debate ɗin bai kuma yadda an yi ba.
Kai ka turo Kibla FM domin ka san in aka zo, danwa, danwa,
ya sauka bai san ma abun ba.
Danwa, kana ji na, shanin debate, Kibla FM shine headquarters in debate. To wannan abin da kake faɗan, mun kwankwasa kofan shi Sheikh Abdul Jabbar, mu je mu yi wannan tambayan ga an taba wani debate da shi aka ka, domin yadda ka fari.
An yi, ba zan tura maka a
Ka turo, ba laifi. Turo mun follow up on Kibla FM. Na'am.
Zan tura maka kuma hirar da aka yi da shi kuma da Dr. Rabi Rijiyar Lemo, wanda ya ce shi kuma na ji tsoro, da bakinsa ya ce na ji tsoro ba zan tsaya ba. Bai san ba misali ana ko recording din ba.
Na'am.
Bai san ana abun nan ba.
Okay.
An yi wannan, duk wanda yake Kano ya san da wannan, yana nan kuma akan social media, kowa zai iya searching din.
A ma ban karyata ba, ina ka dai turo, ba mu karyata maganan ka ba. Kana ji? Ba muna karyata maganan ka ba ne, ka turo shi ya kai gare mu.
Ok, to zan turo ma shi. Sannan abu na biyu, abu na gaba da nake so na mutane su gane.
Na'am.
Abubuwan da yake zuwa ya fassara, yanzu akwai daga cikin hadisi da yake fassara tu'rudu alai, wai an zo wata mace wai ta ne wa Annabi kwarkwasa, wanda kalmar da ya faɗa a larabcin wanda ya kamar mu da muka yi dan makarantar ma ba wata mai zurfi ba, a ina kalmar misali hijir ya zama cinya?
Wai wata mata ya je, wai ta je ta kwanta a cinyan Annabi, wai ya ce a cikin Buhari ya fassara hijir, kalmar hijir wai a sunan cinya, wanda ga nan a Qur'ani ya ce mana akwai Suratul Hujurat. Suratul Hujurat sai a ce surar cinyoyi kenan. Mustapha, kai ba duk musulmi
Amma danwa wasu suka ce kaji wani kiran da ya zo da zu.
Tana nufin surar cinyoyi.
Na ka
Haka Abdul Jabbar ya zo ya fassara cewa suratul Hijir da bai ka ya fassara hijir da wai cinya.
To danwa
Matan nan
ga wata matan da wato wai Sheikh Ahmed Gumi ya yi wazi, ya ce wai tana kama hannun manzo Allah ta jashi, yana kiyawa, tana jan shi, tana abin da za ta yi da shi. Sheikh Abdul Jabbar ya ce wannan hadisi ƙarya ne. Sannan kuma wai shi guda gudan kuma suka yi wani wazi, suka ce wai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na'am.
Ba Mustapha.
Na'am.
Wannan abubuwan da yake ja a larabcin daban, abubuwan da yake fassarawa daban. Abubuwan da yake ja larabcin, abin da yake faɗe daban, abin da yake fassara za ga duk duniya shi kaɗai wannan fassara. Shekara duban littattafan a kowace ƙasa a duniya, amma me isa ba wanda ya taɓa ganowa? Shi kaɗai ya fi kowa san Annabi, shi kaɗai ya fi kowa san Annabi, da shi kaɗai ya iya ganowa da ɗariƙa da Izala, duk ba su gano wannan ba. Har Shi'a da ake da ɓangarori da su, ake da adawa da su da ɓangaren sunna, duka ba wanda ya iya ganowa. A cikin gidansu babansa littattafan da yake karanta Bukhari da Muslim yake cewa a ciki wannan ɓanna take. Babansa ya karanta littafin nan tun kafin a haife shi, har ya mutu kuma babansa yana karanta littafin. Ba wanda ya taba jin wannan fassarar sai yanzu, wanda kuma shi ya ce karatunsa a gun babansa yayi, ba shi da wani malami da ya wuce baban shi. To yanzu ya fi babansa ko kuma ya fi duk duniya san Annabi ne?
To yanzu da wannan matan da aka ce kaman wannan matan da aka ce wai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tashiwa ya tafi gidan wata matan, matan aure ne, ya je kwanta wurin nan, matan aure fawo, ya je kwanta wurin nan. A wai shi Dr. Ahmed Gumi ya ce bai san abin da ba sa abin da ke tsakanin su da matan da manzo Allah ba, ma yana so je kwanta wurin nan, amma matan tana da miji. Wai Dr. Jabbar ya buge wannan magana, ya ce ƙarya ne.
Fuad, wannan abin da kake ba yake faɗe ba gaskiya ba ne. Duk wannan abubuwan ba wanda malamai a Kano ba su warware shi ba ɗaya bayan ɗaya.
To wannan maganan nan ya malumma suka warware wannan magana? Ya suka warware shi wannan magana? Ya ka warware shi wannan maganan da manzo Allah ka ce yana zuwa ya kwanta gidan wata mata auren?
Cewa yana zuwa wajenta. Na farko kalarsa ce, abinda ake cewa kala kamar yar uwar uwa ko yar uwar uba kenan za a ce, da ban san yadda zan fassara dai da Hausa ba. Wadda misali ba aure a tsakaninsu, ita matas. Ba aure a tsakaninsu, suna da dangantaka ta ɓangaren babansa, suna kuma da dangantaka ta ɓangaren shayarwa ta ɓangaren babarsa. Don haka ba su da wata alaƙa ta aure a tsakanin, sannan kuma matan nan tsohuwa ce.
To amma ma gashi in dai haka nan ne, dan wa gashi nan kuma Sheikh a wato Gumi Ahmed, Sheikh Ahmed Gumi wai ya ce ba san abin da ke tsakanin su ba. Ta amma kai kuma ya kaka gane?
Sani Fuad, Idan baka san abu ba, shi yake nuna kuma ba wanda ya sani ba.
Na'am. Na'am, yasa shi ne Sheikh Gumi ne, Sheikh Ahmed Gumi bai sani ba, kai ka sani. Na'am.
Duniya kuma bata sani ba.
Na'am, ana ga shi Dr.
Akwai abubuwan da za a zo.
Ahmed Gumi ya ce shi bai sani ba, wai shi ya ce bai san abin da ke tsakanin su ba. Ina kawo kaɗan wa Dr. Ahmed Gumi wai ya ce, in ji Dr. Ahmed Gumi wai ya ce bai san abin, wai ba san abin da ke tsakanin manzon Allah da wannan matan nan ba. To kai kuma kace gwada kaman family ne, na ka samu wannan hujjan nan?
Abin da yawa, abin da yake akwai, dan Dr. Ahmad Gumi ya ce ba a sani ba, ba shi yake nuna babu ba.
A kai ka ce kai ka na ji wannan, amma kai ka gwada muna kaman dangin manzo Allah ne. Wani littafi ka karanta ya nuna haka nan? A dan wannan line ka yanke, da Allah ka sake kira, ya so ka zo ka warware muna wannan magana, domin Kibla FM ne ake wannan maganan. Ga Kibla FM kuma ba kira gaya, ba shigowa gaya. Ka gani, kai yanzu ka nuna kaman maganan Dr. Ahmed Gumi yayi, ya ce wai kaman ba san abin da ke tsakanin Manzon Allah da matan nan ba. Wa abin da aka ce ya fada kenan. Kai ya gwada sai ka kuma ka fada cewa tun da shi Dr. Ahmed Gumin ya ce wai bai sani ba, bai nuna cewa kamar wani kuma bai sani ba. Yasa she ka ba mu tarihi kan Kibla FM, ka nuna kamar wannan matan nan dangin manzon Allah ne, ba aure tsakaninsu, kaza kaza kaza. To kaga naka ya sha bamban da na Dr. Ahmed Gumi. Sai ka gaya muna na ka samu naka tarihin ga, wani littafi ne ka samu wannan maganan kanga? Domin wannan Dr. Ahmed Gumi wai na karance karance, kila in ka faɗi littafin na she koma shi kuma je karanta wannan littafin ne, san kaman ga inda magana yake, gobe da ya wazi she gyara wazin nan. Amma kai kuma ka zo ka faɗi ba ka ba mu littafin nan ba, ba reference, amma ka ce haka magana yake. To Kibla FM, ka sake kira da wuri-wuri, saura muna minti 5 mu gama wannan shirin ga, ka zo ka kira ka ga muna wannan maganan ga, kuma mun follow up kan wannan maganan ga, very important. Ga wani kuma wato da ta rubuta kan WhatsApp number Kibla FM, wai sunanta Hajiya wato Sadiya Abubakar, ta ce wai gaskiya ita Izala ne, amma ba yi ma Dr. Ahmed, Dr. wato Abdul Jabbar wato adalci ba, wai ba mishi adalci ba. Ta ce wai if anything, they should come out and face him. Wai in dai wani abu ne, su zo su zauna da shi, ba ce a masa ma gwamnati ta a ban shi a kuma kulle mishi masallaci ba. Wai ba haka ake yi ba, in ji wannan bauyin Allah nan. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye ma ko kuma nambobi mu da ake ɗauka a kiran mu. In mutum kana da wani magana ɗaya biyu, za ka kira, an baka dama ka zo ka fada a wannan maganan nan. Saura muna kusan minti 4 yanzu mu gama wannan shiri. Cikin minti 4 mun doki kira kuma kaman biyu mu kara, sannan mu kulle phone lines nan. Ga wani Bashir Jordan ya ce wai no justice in this case. Wai yana bibiyan Sheikh Abdul Jabbar kowane lokaci, kuma yana da hujja cikin maganganunsa, in ji Bashir Jordan. Brother Bashir Jordan ya yi wannan magana. Wai yana bibiyan karatuttukan shi kuma yana da hujjoji cikin maganansa, in ji dan wan ya rubuta. Wai ga kuma wani kuma Aliyu Abdurrahman ya ce wai rashin hujja ya sa wasu malamai suke jin daɗi abin da gwamnati Kano ta yi, shi dariya. Wai rashin hujja ne shi yasa wasu suke jin daɗi abin da aka yi. Ga wani kira kuma, saura muna final two callers. Salam, ya suna, daga ina ke kira? A daga murya, daga murya, dan wa.
Ok, daga Bauchi.
Daga Bauchi, ya sunanka?
Hello. Yusha'u.
To Malam Yusha'u, duniya na sauraron ka akan Kibla FM.
Yawa, muna baku barka da ake wannan lokaci din.
Muna godiya.
Abin da nake so in faɗa nan shine, a zahirin gaskiya ba yi adalci ma Sheikh Abdul Jabbar ba. Sannan kuma mutane hasada ne kuma da wani nufi da yake sa aka sa masa ido da sauran abubuwa, amma ba manufansa kan abin da ya faɗa ba gaskiya. Saboda a cikin malamai an samu wanda suka fi maganganun da suka fi wayannan muni, kuma ba ta masu ci komai ba, amma san da shi zai faɗi tukunna ke tuhumansa.
Na'am.
To ina nasiha wa mutane su ji tsoron Allah, su dinga abu dan Allah, in an zagi wani su mai da martani dan Allah, ba don aƙidansu ko dan wani abu ba gaskiya.
Na'am. Na'am.
Yawa, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya. Mun gode. Dan uwa yayi magana straight, direct. Ya ce wai aje a ta adalci, aje batun akidan, wai ba yi ma Sheikh Abdul Jabbar Kabara wato adalci ba. Ko ba mishi adalci ba, in ji wannan dan wannan. Ga wani comment kuma ya ce wai, to wani kuma ya ce wai no justice. To mun ji da dama suna wai, wannan kuma Yanu Omar ya ce wai tabbas abin da gwamnatin Kano ta yi ya yi daidai, saboda to ga mu aje, wai shi ya support magana, wai gwamnatin abin da ya yi daidai. Wai Sheku baya, to maganan da Hausan, you know, ya rubuta shi Cikin direct from gidan sarkin Kano ya rubuta wannan maganan nan, amma yana goyon bayan government of Kano, wai ya yi daidai. That's why Boko Haram will never ever finish in Nigeria, ji Prince Mike ya rubuta wannan abin nan. Ga wata kuma ta rubuta, ta ce wai wannan violence, ita kuma ta ce wasu sunanta Murjan, wai babu wani masu fitina kamar waɗanda suke jan yayan mutane suke sa su cikin Boko Haram da sauransu. Wai wa'annan mutane kamata gwamnatin Kano yana bi yana hana su wazi, domin wazinsu na bata 'ya'yan mutane, ba Sheikh Abdul Jabbar wanda yake wai bai ra'ayi da wani maganan tarihi ba. In ji wannan bawon ya Allah. Wai wazi wasu malumman da suke jan 'ya'yan mutane suke sa su cikin Boko Haram da sauransu. Wai wurin ya kama wannan mutane ne ya kamata gwamnatin Kano ya ta hanawa, yana kulle musu masallatayya. Wai ba Sheikh Abdul Jabbar ba, wanda yake shi gadaman shi yana bezin shi kan abin da yake ya fahimta kuma ne kan sha'anin tarihi ne. Ita kuma nata kenan. Ita kuma nata kenan. Ga wani kuma ya ce, to, thanks, I'm grateful. To, ga mun doki final call nan, call ɗaya, sannan mu kulle phone lines nan. Mun je mu doko wannan final call nan. Mun komo mu ci gaba da wannan tattaunawan ga on Qibla FM. Ku stay right here, ku kuma kasance kuna visit website na Qibla FM. Shine www.qiblafm.com. Wurin nan kuma an wani update ne kuma muna ajiye shi wurin nan, ku samu the very latest update. Akwai kuma YouTube channel na Qibla FM, ku subscribe, ku danna kuma notification icon. Ga wani ce wai ga wani kuma, to comment suna gudu, muka gansu sai suna bugin junansu, suna bugin junansu. Sai mun duba na wata, wani kuma ce wai Sani Osman wuce wai thank you. Ga kuma King Moses ya ce wai I'm with Sheikh Jabbar, wai yana saye da Sheikh Jabbar, yana supporting shi, wai yana supporting shi. Ga wani kuma ya ce Mr. Fuad, thank you, thank you too, appreciate it. Wani kuma ya ce wai Fauzan Muhammad ya ce wai no need to face Abdul Jabbar. That's the best way for him. Wai shi wai ba need, ba wani buƙata a yi wani zama da shi, amma abin da aka mishi na wai daidai ne. In ji shi dan wannan ya rubuta wannan. Wai daidai ne, ba wani batun wai a yi zama da shi kan batu wani hujja. Amma dan in ba yi zama da shi an kawo wannan hujjojin da dalilan ba. Wasu sun ce kama babu wannan dalilan, shi aka doki hukuma, za a yi aiki da hukumar nan. Wasu haka za su fahimci abin da. Shi yasa wasu suka ce ya kamata tun da an ce wai bai da dalilai da hujjoji, sai a zo a karyata shi da hujja da dalilai domin ya kasa samun excuse. Amma wai ba yi haka nan ba, shine za ta jin mutane suna cewa kamar no justice, ba mishi adalci ba. In ji wani kuma Abdullah Abu Abdullah ya ce wai mun ji daɗi da wannan mataki. Shi kuma ya support government of Kano, wai ya support, ya support. Ne, to, Allah ya kyauta, in ji Zailani Mu'azu ya rubuta wannan maganan nan. Ta gaskiya, a gaskiya ni dai a nawa tunani, ba yi masa adalci ba. Faruku Umar Faruku, gaskiya ba masa adalci ba. Ji dan wannan kuma. Ga wani tambaya kuma nan, wani comment wuce wai Moment Sufi ya ce wai Sheikh Abdul Jabbar muna saye da kai, wai suna saye, suna supporting ka, suna tare da kai, in ji shi dan wannan rubuta wannan commenting nan. Awesome, awesome. Wannan development gaskiya ba ta ma mutane da dama rai. Wasu suka ce wai ba yi mishi adalci ba, wasu kuma suka ce wai daidai ne abin da aka mishi nan. Ta Sheikh Abdul Jabbar, wayanda suke tare da shi kuma sun gama Qibla FM, wai ba, wai shi dai aikin shi na Allah ya ce Annabi ya ce, wai ya ci gaba yana yi, amma bai yin wani abin tashi hankali. Amma ba su yarda da wannan abin da aka yi nan ba, domin ba su gan adalci cikin abin ba. Wai karatu ne yake yi, yake fitowa. Akwai wani cikin mutanen Sheikh Abdul Jabbar Da ya ba da comment to Qibla FM, ya ce wai tun da malaminsu yake wazi, bai taba wazi ba littattafai tare da shi ba. Wai bai taba yin wannan abin ba. Wai bai taba wazi ba littattafai tare da shi ba. Kowane lokaci na wazi, wai yana buɗe littattafai, yana karantawa, yana gwada inda wato maganganun suke. Wai wannan ya nuna kamar maganan da yake karantawa cikin littafi ne, ba son rai ba yake yi ba. No, ba yana yin domin ya fada, wai cikin littafi ne yake fitowa da wannan maganganun nan. Shi yasa bai kamata a tashi ana munana mishi, ana ce wai an kulle mishi masallaci, kuma an kore, an hana shi kuma wato karatu, karantarwa, you know, wazi. Wai bai dace haka nan ba. Wai in dai wani abu ne, sai a fito da littattafan nan. Duk waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM for shekaru, many, many years nan, Qibla FM shine headquarters na debate, headquarters na mukabala ke ga, inda yake ba shigowa gaya, ba kira gaya, ba kuma zuwa gaya. In wani malami ya fada wani magana Qibla FM, to in dai kai za ka yi magana kawai gaya ne, to kaka kwankwasa ƙofar nan, ko kira za ka yi, ba kira gaya. Domin ya kamata ka ba da evidences, ka hujja da dalilai, ka point to something. In ba haka ba, gaya kawai haka nan, ka zo ka ji ma kanka ciwo, ka yi tuntube. Qibla FM kenan, ba ka yi wannan abin nan. Big, big mistake. A big mistake ne. Mutane da dama gaskiya wurin su ya bata, wurin su ya bata. Ga wata kuma, wasu sunanta, ta rubuto kan WhatsApp na Qibla FM, Hadiza Abdulsalam, ta ce wai tana saulara wannan shiri daga Saudi Arabia. Ita kuma ta ce kaman wai ta kuma ba Izala ba ne, amma gaskiya wasu mutane Izala su bar sa gwamnati cikin sha'anin addini. In ji ta, ta ce wai ya kamata a yi karatu, in baka da hujja baka da shi, amma in ka kasa kaka kawo government ciki. Ita kuma abin da ta rubuto kenan. Very interesting comment. Very, very interesting. Ku stay right here, Qibla FM. Ba da jimawa ba za mu sake dawowa mu ci gaba da sauran, wato, akwai shirye-shirye na suna zuwa left, right and the center. Until then, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku kasance kuna visit wurin nan, ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan site nan, kun same su, ku listen from A to Z. Until then, ina ce muku salam, kuma ku stay safe.